Waɗanda wannan gyara ko sauyi ya shafa sun haɗar da sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Abdullahi Baffa Bichi, da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, da kuma kwamishinoni biyar waɗanda suka haɗa da kwamishinan kuɗi da na ayyuka na musamman da na al'adu da yawon buɗe idanu da na ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida da kuma kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ni Sanusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yawunsa, nake amfani da wannan dama domin sanar da yin gyara ko sauye-sauye a majalisar zartarwa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Waɗanda wannan gyara ko sauyi ya shafa sun haɗar da sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Abdullahi Baffa Bichi, da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, da kuma kwamishinoni biyar waɗanda suka haɗa da kwamishinan kuɗi da na ayyuka na musamman da na al'adu da yawon buɗe idanu da na ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida da kuma kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma. Sauran kwamishinoni an canja musu gurare, wasu kuma an bar su a inda suke. Kuma mai girma gwamna ya ɗau wannan mataki ne a ƙoƙarinsa na tabbatar da ingancin ayyuka a wannan gwamnati tasa mai albarka domin tabbatar da roman dimokuraɗiyya ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka. Na gode. On behalf of His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, I, Sanusi Bature Dawakin Tofa, the spokesperson to the Governor of Kano State, wish to announce a major reshuffle into the State Executive Council. This cabinet shake-up affected the Secretary to the State Government, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, and the Chief of Staff, Alhaji Shehu Wada Sagagi, and five other commissioners, which include the Commissioner of Finance, the Commissioner of Special Duties, the Commissioner of Culture and Tourism, the Commissioner of Information and Internal Affairs, and the Commissioner for Rural and Community Development. A host of other commissioners are reassigned to various ministries, and others are retained in their respective positions. This decision of His Excellency, the Governor of Kano State, is for bringing optimum performance into the cabinet that will derive the dividend of democracy to the good people of Kano State. Thank you very much. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ni Sanusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yawunsa, nake amfani da wannan dama domin sanar da yin gyara ko sauye-sauye a majalisar zartarwa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Waɗanda wannan gyara ko sauyi ya shafa sun haɗar da sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Abdullahi Baffa Bichi, da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, da kuma kwamishinoni biyar waɗanda suka haɗa da kwamishinan kuɗi da na ayyuka na musamman da na al'adu da yawon buɗe idanu da na ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida da kuma kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma. Sauran kwamishinoni an canja musu gurare, wasu kuma an bar su a inda suke. Kuma mai girma gwamna ya ɗau wannan mataki ne a ƙoƙarinsa na tabbatar da ingancin ayyuka a wannan gwamnati tasa mai albarka domin tabbatar da roman dimokuraɗiyya ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka. Na gode.